Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa sakamakon juyin mulkin da aka samu a Nijar, wanda a yanzu haka ya kai wata 1 da kwana 2 cif da yin wannan juyin mulkin, wanda sanadin haka ya sa dangantaka ta yi tsami tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS wacce shugaban ƙasar Najeriya yake jagoranta, wato Ahmad Bola Tinubu, wanda ta kai ga ƙungiyar ECOWAS ta lashe takobin lallai sai sojojin Nijar sun mayar da mulki ga Muhammadu Bazoum, wanda zuwa yanzu ake ta tirka-tirka, wanda ake ta ƙoƙarin ɗaukan matakin soji, wanda malamai da sauran dattijan ƙasa suka shiga tsakani. Zuwa yanzu a insha Allahu a abubuwan da yake faruwa a game da labarai game da wannan abu da yake faruwa a yau, insha Allahu muna da rahotanni guda biyu da muke ɗauke da su. Na ɗaya dai, insha Allahu za ku ji cewa labarin korar jakadan Najeriya daga Nijar dai ba gaskiya ba ne, wanda al'umma ake ta yaɗawa cewa an kori jakadan Nijar da jakadan Najeriya daga ƙasar Nijar. To wannan dai labari dai ba gaskiya ba ne, in Allah ya yarda za ku ji cikakken labari. Sannan ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke ta shiga da fice don shiga tsakanin ganin cewa an sulhunta, an kawo sulhu ba tare da an ɗau matakin yaƙi ba game da shi wannan juyin mulki na Nijar, wato a Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya fito ya yi ƙarin haske a game da sulhun da suke ci gaba da yi, wanda ƙarin hasken da ya yi ya nuna cewa akwai alamun nasara a kan shiga tsakanin da suke yi na tsakanin sojojin Nijar ɗin da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda insha Allahu shi ma wannan za ku ji bayani daga bakinsa. To insha Allahu yanzu za mu kawo muku kuma cikakken labaran. Kafin nan, dan Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV kenan, baka yi mana subscribe ba, ko kuma kana zuwa amma baka taɓa yi danna mana alamar subscribe ba, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce an ɗaura sabon bidiyo ƙararrawa za ta kaɗa ma, za a sanar da kai. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like don bidiyo, don labarurrukan da muke ɗaurawa su yaɗu zuwa sassa daban-daban, al'umma su gani su ji halin da ake ciki. To ga labaran nan kamar haka. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa sojojin mulkin Nijar sun kori jakadanta Muhammad Sani Usman daga ƙasarsu. Wata sanarwa daga ma'aikatar ta ce rahotannin da ake yaɗawa cewa a ranar Juma'a sojojin suka baiwa jakadan wa'adin awa 48 ya fice daga ƙasar ba gaskiya ba ne. Ma'aikatar harkokin wajen na tabbatarwa da jama'a cewa wannan labarin ƙarya ne kuma ya kamata su yi watsi da shi, inji sanarwar da ta fitar a yammacin ranar Asabar. An yi ta yaɗa labaran ƙarya game da korar jakadu daga Nijar, ciki har da wanda sojojin suka musanta na korar jakadar Amurka. Alaƙar Nijar da wasu ƙasashe ta lalace ne tun bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ta farar hula a watan Yuli, kuma Janar Abdurrahman Tchiani ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa. Yanzu insha Allahu za mu sada ku da shi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, kuma wanda yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba a waɗanda suke ta ƙoƙarin shige da fice su je Nijar, Su tattauna da sojojin Nijar a game da yacce za a sulhunta ta sulhu, kuma su dawo Najeriya su tattauna da shugaba Bola Ahmed Tinubu duk dan yacce za a sulhunta a ga an kamo bakin zaren ba tare da kai ta kai ga yaƙi ba. Inda maganganun shehin malamin yana nuna cewa lallai ana samun ci gaba, akwai alamun nasara a game da wannan sulhu da malamai suka shiga. Insha Allahu yanzu za mu sada ku da shehin malamin a ji bayanin da ya yi kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayani takaitacce saboda kara wayar mutane yan uwa musulmi kai kan wannan tawaga ta malamai wacce take ƙoƙarin kawo sulhun zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya da ƙasashen ECOWAS. To alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne ga dukkan musulmi inda yake, gode wa Allah saboda wannan initiative na shigan malamai tsakani akan Allah ya sa kar a yi wannan yaƙi, Allah sa a kare wannan sha'ani ta hanyar diplomasiya. To alhamdulillah, kowa dai ya san girman sulhu a addinin musulunci. Ubangiji yana faɗa, inna wa ikhwatan fa aslihu bayna akhawaykum. Kowa ya san tsakanin Najeriya da Nijar yan uwan juna ne hakika, kuma ba za mu yadda ana kallo za a iya taka rawa, za a iya taimako kuma a tsaya ba. To muna gode wa Allah, muna gode wa wanda ka shirya wannan tawaga ta malamai da wannan niyya da suka yi na alheri, Allah ya saka musu da alheri. Abinda muke fata kawai dukkan musulmi duk inda yake gode wa Allah kuma ya taya wannan tawaga ta malamai da addu'a da niyyar Allah ya sa ta hanyar su wannan abu ya tsaya. Kowa dai ya sani da in abu ya tashi rikici sojoji ake ɗaukowa. To yanzu alhamdulillah, Allah ya kawo lokacin da abu ya taso malamai suka shiga tsakani kuma abu yana yin nasara. Sannan mu ƙara gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda yana iya da malamai suka zo tun farko ya ce musu a wannan ba fagen ku bane, amma alhamdulillah ya karɓe mu, ya karɓi wannan tawaga, ya mata fatan alheri. Sannan godewa su ma shugabannin Nijar da suka karɓi wannan tawaga ta malamai har suka yarda ta dalilinsu aka buɗe hanyar zama na muhawara na sulhu tsakanin Nijar da ECOWAS, shine ƙungiyar da ta fita da tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar. To wannan duk abun nasara ne, kuma babban nasarar da shi ne alhamdulillah ta dalilin malaman addini Allah zai kawo zaman lafiya, Allah zai hana wannan yaƙi. To abun godiya ne, kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa wannan yaƙi kar ya yiwu, Allah ya yi mana dukkan musibu, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashenmu na Afirka, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashenmu na Najeriya da Nijar. Allah ya yi wannan wahaloli na zamani da ake ciki na abubuwa da niyyar Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Allah mun san duk wannan abu kai kaɗai ne za ka iya yayewa, mun yadda a hannunka abun yake, kuma muna roƙonka Allah, muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar Allah ka yaye, Allah ka yaye wahalolin da ake ciki kuma kawo lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu. Kuma wannan tawaga ta malamai Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka ƙara mata yarda, wanda duk suke taimakawa ciki, wanda suka tsaya suka yi wannan tunani, Allah ya saka musu da alheri. Hakika wannan abun farin ciki ne ga dukkan musulmi. Haka muna fatan alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
To alhamdulillahi, an ji cikakken bayani daga bakin babban malamin addinin musulunci kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke ta ƙoƙarin shiga da fice don ganin an zauna a teburin sulhu an sasanta don bayyana wannan rikici da yake ƙoƙarin yake ƙoƙarin faruwa dangane da juyin mulkin Nijar da ake ƙoƙarin za a ba hammata iska ta hanyar yaƙi, bata kai ga yaƙi ba, inda suke ta shige da fice don ganin cewa an sulhunta an al'ummar Nijar da Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya ta zauna lafiya. An ji irin bayanan da ya yi, kuma sanda an ji yacce aka ƙaryata cewar Nijar sun kori jakadan Najeriya daga ƙasar ta, wanda wannan ya nuna cewa ba gaskiya ba ne ba, labarin dai ƙanzon kurege ake bayarwa ga haka. Wa'annan su ne rahotannin na wannan lokaci. Insha Allah kuma duk abubuwan da yake faruwa za mu ci gaba da kawo muku ta sahihan hanya, sahihan labarai da yardar Allah. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku duk abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.